فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khutubun mu ta yau, insha Allahu, akan cewa wannan addini namu na musulunci shine mafihicin addinai waɗanda Allah ya saukar daga sama. Shine addinin da yake kammalalle wanda bai buƙatar ƙari, kuma duk wanda yake bisa gare shi bai buƙata zuwa ga wani addini ban da shi. Annabi mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ƙarshen manzanni, babu wani abu, wani annabi da aka buƙata baya gare shi. Addinin musulunci wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ida saƙon shi daga Allah, ya zo da shi ya ida saƙo daga Allah, saboda addinin daga Allah yake, annabi mai ida saƙo ne. Addinin nan shine mahi kammala addinai da suke daga sama, kuma shine mafi sauƙin addinai gaba ɗaya. Babu addinin da adda sauƙi kamar addinin musulunci. Idan mutum ya sa kai ne cikin matsala, shi ya sa kai ne, amma kowane irin sauƙi musulunci ya zo da shi. A shari'ar musulunci, Allah ya shar'anta abubuwa masu sauƙi waɗanda bawa ka iya yi. Allah ya ce, a yau na kammala maku addininku, kuma na cika muku ni'imata, na yarje muku musulunci ya zama addini gare ku har zuwa ƙarshe. Ibn Kasir, amma Ibn Kasir, babban malamin tafsir, Allah mishi rahama, yana magana akan wannan aya, sai ce wannan ita ce mahi girman ni'imomin Allah wadda ya yi ma wannan al'umma. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ibn Kasir yana magana akan aya ya ce wannan ita ce mafi girman ni'imomi waɗanda Allah ya yi ma wannan al'umma. Bagiran da ya kammala mata addininta, ya cika musu addini. Don haka wannan al'umma ba su da buƙata zuwa ga wani addini banda wannan. Komi yana nan cikin musuluncin kammale. Sannan kuma ba su da buƙata zuwa ga wani annabi baya ga annabinsu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Salatin Allah da aminci da sallama Allah ta tabbata a kan shi. Saboda haka sai Allah ya sanya shi shine cikamakon annabawa. Sai da aka gama aiko manzanni kaf, sai an ka rufe da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ne wanda yake ƙarshen annabawa, cikamakon annabawa da manzanni. Allah ya aiko shi kuma zuwa ga mutane da aljannu, kuma na duniya baki ɗai. Manzon duk duniya ne shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba wasu ga mutane ayyanannu ba, a ga duk duniya an ka aiko shi, duniya ta mutane da aljannu. Babu abin da a halat, ‘yan uwa musulmi, babu abin da a halat in ba abin da annabi ya halitta ba. Abin da annabi ya halitta shi a halat. Sannan ‘yan uwa musulmi, babu abin da a haram sai abin da annabi ya yi bayanin haramcin shi. Babu wani abu wanda ake ce ma addini in ba abin da annabi ya shar'anta ba. Duk abin da ba annabi ya shar'anta shi ba, to ba addini na ba. Addini shine abin da annabi ya shar'anta. Cikin ma'anar la anna Muhammadar Rasulullah, ta'atu fi ma amara wa tasdiqu fi ma akhbara واجتناب ما نهى عنه وزجر، وألا يعبد الله إلا بما شرع. Dole ne gaskanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ga duk abin da ya ba da labari, da kuma cewa ba a bauta ma Allah da komai sai abin da ya shir'anta. Komi Annabi ya ba da labarin shi, to gaskiya ne tabbatatta. Cikin abubuwan da suka gabata can baya da cikin abubuwan da za su tafi har zuwa alkiyama. Duk abin da Annabi ya faɗi to gaskiya ne. Babu abin da ka fitowa ga bakin Annabi in ba gaskiya ba. Ba ƙarya ciki, kuma babu saɓawa. Annabi bai taɓa faɗin magana ba ka duba ka ga maganan nan ba ta zan gaskiya ba. Duk abin da Annabi ya faɗi babu saɓawa gare shi. In lokacin yin wannan abin yayi, za ka ga abin ya gudana kamar yadda Annabi ya ba da labarin shi. Allah ya ce, kalimar Ubangijinka ta cika, gaskiya da adalci. Ma'ana, wato gaskiya a cikin labarurrukan da Annabi yake badawa, da labarurrukan da Allah yake ba da labarinsu, gaskiya, da kuma adalci a cikin umarni wanda ya zo daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma hane-hane da Annabi ya hana ko Allah ya hana. Duk abin da Allah ya ce a yi, ya hukunta, to akwai adalci cikin hukuncin, ba zalunci. Duk abin da Annabi ya bayyana hukuncin shi, to akwai adalci cikin hukuncin. Na wannan hukuncin ko umarni ne a bari ko kuma wato hani ne ko kuma umarni. Gaba ɗaya babu abin da Annabi ya zo da shi wanda babu wato adalci a cikin shi. ‘Yan uwa musulmi, wannan addini namu Wannan addini namu shine addini na sauƙi, addinin sauƙi ne, dinu yusrin ne, addinin sauƙi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce an aiko ni, bu'istu bil hanafiyya as-samiha. An aiko ni da addini, wato miƙaƙƙen addini, wanda ya karkace daga duk wani abu wanda ba gaskiya ba, addinin tauhidi na ɗayanta Allah da bauta, mai kuma sauƙi. Da ita an ka aiko ni, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, bil hanafiyya as-samiha, addini miƙaƙƙiya wadda ta karkace ma duk wani abu wanda ba daidai ba, kuma addini mai sauƙi wadda babu wata wahala a cikinta. Don haka babu hutawa, ‘yan uwa musulmi, kuma babu natsuwa sai tare da riƙon karance-karancen addinin ga da Annabi ya zo da shi. Kowa ka son ya samu hutawa, ya samu hutu, ya huta, kuma ya samu natsuwa, hankalin shi ya kwanta. To abu guda zai yi, shine ya riƙe karance-karance waɗanda suka zo cikin wannan addini na Musulunci. Ya riƙe karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe karantarwar Alƙur'ani. Duk mutumin da ya riƙe karantarwar Alƙur'ani, ya riƙe karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to ba shakka wannan mutum ya samu hutu, bai da wata wahala, sannan kuma ya samu natsuwa, hankalin shi kwance ga duk abin da yake gudanarwa. ‘Yan uwa musulmi, babu addini, wato abin da ya sa haka, wato wannan shine hanya kawai guda wadda take kai zuwa ga samun rayuwa mai daɗi. Nan ɗaya ake samun rayuwa mai daɗi, alhayatu tayyiba. Ina ake samun alhayatu tayyiba? A cikin riƙewar karantarwar Alƙur'ani da karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na ake samun rayuwa mai kyau, rayuwa mai daɗi. Don ko ai aka ce rayuwa mai daɗi, ba ana nuhin tara kuɗi ba, ba shine hayatun tayyiba ba. Ba ka da ko 'yar biyar, sai ka fi wanda ya tara miliyoyi samun rayuwa mai daɗi. Ka samu hayatun tayyiba ba ka da ko 'yar biyar.
fiye da wanda ya tara miliyoyi. Don haka duk wanda ya bi karantarwar musulunci, ya bi karantarwar Alƙur'ani, ya bi karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan zai samu rayuwa wadda take mai daɗi, wadda kowa yana cigiyarta, yana neman ya same ta. Wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne ko mace, Allah ce wannan wato alhalin yana mai imani, to za mu rayar da shi rayuwa wadda take mai daɗi. Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Wanda ya aikata aikin ƙwarai, namiji ne ko mace, namiji ko mace, mumini babu bambanci tsakanin namiji da mace. To duk wanda ya yi aikin ƙwarai, namiji ne ko mace, wato alhalin shi yana mai imani, yana mai ɗayanta Allah, ba ya shirka, za mu rayar da shi rayuwa mai kyau, rayuwa mai daɗi, zai samu rayuwa mai daɗi. Ina ake samun rayuwa mai daɗi? A cikin aikata ayyuka na ƙwarai. In ka riƙe musulunci, ba sai kana da kuɗi ba, ba sai kana da mulki ba, ba sai kana da wani muƙami ba, haka nan ne Allah zai baka rayuwa mai daɗi akan riƙon musulunci da kai. Sai Allah ya baka kyakkyawar rayuwa. Kun san dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yawmihi, faka'annama hizat lahu ad-dunya bihazafiriha." Duk mutumin da ya wayi gari yana amintacce a cikin jama'ar shi, yana amintacce a cikin hanyoyin shi, ya samu aminci a garin shi, yana da aminci. Wato kullum maganar da malaman sunna suke yi, babu abin da ya kai ga aminci, ba abin da ya kai ga aminci. Shi yasa Annabi Ibrahimu alaihi salam da ya zo zai yi addu'a ga Makka, me ya fara roƙa ma Makka? Aminci ya fara roƙan ma Makka kamin arziki. "Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min as-samarat." Kaga Allah ka sanya wannan gari ya zan amintacce. Kaga addu'ar da Annabi Ibrahim ya wa Makka. In babu aminci, to ko duk arzikin da aka tara na banza ne. Ga ka da arziki, ina wurin cin arzikin? Babu. Ga dukiya, ina wurin cin dukiyar? Babu hankali kwance. Addinin ma ba za a iya yi ba sai tare da kwanciyar hankali. Yanzu ku dubi rashin aminci yadda ya kawo. Wa'azozin ƙasa da aka yi, yaushe rabinku da ku ji an yi? An kashe. Sai dai sai Allah ya buɗe wata hanya ta waɗannan wato kafahe na watsa labaru na zamani, waɗanda duk inda aka yi wa'azi, ko ina kake za ka samu wannan wa'azin kamar gaba gare ka aka yi. Shi yasa kaga wannan wani buɗi ne Allah ya, kaga da musulunci ya samu matsala ƙwarai. An hana wa'azozin ƙasa da ake zuwa, duk da yake ya fi kyau ka zo ka ji ma kunnen ka bisa ga abin da za ka je a ƙasa ko abin da za ka gani a bidiyo, gwamma ka ji ma kunnen ka gaba gare ka yi. To sai Annabi Ibrahim ya roƙa ma Makka aminci, sannan ya roƙa mata arziki. Kun ga kenan me aggaba ga arziki? Aminci shi aggaba ga arziki. Lahiyarka ba ta amfani sai da aminci. Arzikinka bai da amfani sai da aminci. Mulkinka in kai basarake ne, ba ka iya sarauta sai da aminci. Sai in akwai aminci, sai akwai zama lahiya. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ce wanda ya aikata aikin ƙwarai, namiji ne ko mace, alhalin shi yana mumini, za mu rayar da shi rayuwa mai kyau, kuma za mu sakanka masu da ladarsu da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Za mu yi musu sakamako fiye da aikinsu. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, na karanta wancan hadisi wanda Annabi ya ce, wanda ya wayi gari cikinku Yana cikin aminci, zama lafiya a garin shi ko a cikin unguwarsu ko kuma garin gaba ɗaya lafiya lau, cikin jama'a shi lafiya lau, ba ɗarɗar. Sannan mu'afan fi jasadihi, kuma yana abin ba lafiya ga jiki ne, yana da lafiya ga jikin shi. Allah ya ba shi lafiya ga jikin shi. Wata ita kuma lafiya wata irin babban makami ce wadda kake samu da dama da ita ka bauta ma Allah. To Allah ya ba shi lafiya ga jiki ne. Sannan wa indahu qutu yawmihi, a wurin shi yana da abincin yinin shi na yau. Ku duba abincin yau ɗai, ba abincin gobe ba, ba abincin wata guda ba, ba abincin shekara guda ba, abincin yau, qutu yaumihi yana da. Annabi ce faka annama hizal lahu dunya bi hazafiri, kai ai kama an tara mai duniya ga baki ɗaya ne, ai kamar shi adda duniya duka. Ya samu hayatun tayyiba ko bai samu ba? Ya samu hayatun tayyiba, saboda yana cikin aminci, jiki ne na da lafiya, sannan kuma gashi da abincin yau. Gobe ita ta Allah ce, bai san yadda za kasance gobe ba, amma dai abincin yau akwai. To tunda akwai abincin yau, alhamdulillah, shi kamar duniya ta tattaru gare shi yau, shi abba sarake. Eh, kenan gobe ta Allah da. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana riƙon karance-karancen Alƙur'ani da hadisi, riƙon karantar Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce hanya guda tal wadda ake samun tsira. Ba yadda za a yi a samu tsira sai tare da riƙon karantarwa Alƙur'ani da karantarwar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce hanya guda kawai da ake samun tsirar gare ta daga bata a duniya da lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bari a cikinku ababe guda biyu, na bari cikinku ababe guda biyu. Annabi ya ce ba ku ɓacewa bayan su, in dai kuna riƙe da su to ba ku ɓacewa. Waɗannan ababen guda biyu menene? Ya ce littafin Allah da sunnata. Kuma ba za su rarrabu da wanda yake riƙe da su ba sai sun gangara shi zuwa ga tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Taraktu fikum shay'aini lan tadillu ba'dahuma kitaballahi wa sunnati walan yatafarraqa hatta yarida ala al-hawdi, akhrajahu al-Hakim. Ba su rarraba ga duk wanda an riƙe da su sai sun tusga shi, sun gangarar da shi zuwa ga tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tafkin Alkautsar, wanda duk wanda ya sha ruwan wannan tafki ba zai kisa ba har abada, shikenan ya warke. Allah ka aza mu bisa ga riƙon littafin Allah da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ka ƙare muna rayuwarmu a kansu. Allah ka sa mu ƙare akan alkitabu was sunna. Allah ka karɓi rayukanmu muna bisa ga alkitabu was sunna. Ayyukanmu na addini gaba ɗaya Allah ka ba mu ikon auna su da littafinka da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فإن دين الإسلام الذي بلغه محمد صلى الله عليه وآله وسلم عن ربه هو أكمل الأديان السماوية وأيسرها تشريعا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قال ابن كثير رحمه الله عند كلامه عن هذه الآية: هذه أكبر نعم الله تعالى على هذه الأمة، حيث أكمل تعالى لهم دينهم، فلا يحتاجون إلى دين غيره ولا إلى نبي غير نبيهم صلوات الله وسلامه عليه. ولهذا جعله الله تعالى خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعثه إلى الإنس والجن، فلا حلال إلا ما أحله، فلا حلال إلا ما أحله، ولا حرام إلا ما حرمه، ولا دين إلا ما شرعه. وكل شيء أخبر به فهو حق وصدق، لا كذب فيه ولا خلاف، كما قال تعالى: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، أي صدقا في الأخبار وعدلا في الأوامر والنواهي. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن ديننا هو دين يسر وسماحة، كما قال تعالى، كما قال صلى الله عليه وسلم: بعثت بالحنيفية السمحة. فلا راحة ولا طمأنينة إلا بالتمسك بتعاليمه، فلأن ذلك هو السبيل إلى الحياة الطيبة التي ينشدها كل أحد من من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقد بين صلى الله عليه وآله وسلم أن التمسك بتعاليم الكتاب والسنة هو الطريق الوحيد للنجاة من الضلال في الدنيا والآخرة. قال صلى الله عليه وسلم: تركت فيكم شيئين لن تضلوا بعدهما، كتاب الله وسنتي، ولن يتفرقا حتى يردا على الحوض. أخرجه الحاكم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.